أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 20 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 30 watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya yi mana bayani a ayoyin da suka gabata abinda ya auku tsakanin Sayyidina Ibrahim alaihi salam da babansa da kuma da jama'an babansa, jayayyan da ta auku tsakaninsu, kuma Sayyidina Ibrahim ya kafa musu hujjoji daban-daban na cewa taurari ba abun bautawa ba ne domin suna gushewa, hakan nan wata, hakan nan rana, kuma ya nuna musu shi ya miƙa wuya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A nan sai Ubangiji yana bayanin abin da ya auku, yana cewa hajjahu qaumu, mutanensa sun yi jayayya da shi. Yaushe ne suka yi jayayya da shi? Sun yi jayayya da shi a lokacin da ya kafa musu hujja, ya ce musu wa'innan gumakan nan ba abun bautawa ba ne. Kuma ya tashi bayan ya koma ya je ya faffasa gumakan, ya kakkarya gumakan, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a suratu Saffat, yana cewa wa inna min shi'atihi la Ibrahim iz ja'a rabbuhu biqalbin salim iz qala li abihi wa qaumihi ma za ta'buduna ayifkan alihatan duna Allahi turidun fama zannukum bi rabbil alamin fanazara nazratan fi an-nujumi faqala inni saqim fatawallaw anhu mudbirin فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. Haka Ubangiji ya bayani. Sayyidina Ibrahim ya ce musu gumakan nan ba su da komai, ba abin da za su iya hana muku, ba abin da za su ba ku. To daman su a tsarin su suna kai abinci su aje a gaban gumaka. Sai sayyidina Ibrahim ya zo ya tsaya a gaban gumakan nan ya ce malakum la takulun, me yasa ku gumakan nan ba kwa ci? Me yasa ba kwa ci? Abincin ya kusan lalacewa fa, ku ci mana. Malakum la tantiqun, me yasa ba za ku yi magana ba? Ha? Sai da ya haka daga baya sai Ubangiji ya ce faraga alaihim darban bil yamin, sai ya koma yana ya faffasa su. Da yi haka sai sun ce mishi wallahi wa'annan gumakan nan abunda za su yi maka zaka gani, su za su yi fushi da kai kuma za su janyo maka bala'i da sauransu. Kamar yadda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aiki al-Mughira ibn Shu'ba da Abi Sufyan su je can Bani Saqif Ta'if, su je su fasa gumakan nan. Da sun tafi sai Sayyidina al-Mughira Ya je ya ce to bari in tsokani mutanen nan, wawayen nan, bari mu duba ƙaramin hankalinsu. Sai suna cewa kada ku taɓa fa, kada ku taɓa gumakan nan, za su halakar da ku, za su yi muku. Sai sayyidina Abul Mughira ya ce bari in taɓa su. Ya je ya hau kan gumki da takalmansa, ya kan dunki da wannan gunkin nan, ya buge shi ɗaya, da ya buge shi ɗaya sai ya faɗi, ya jefar da takobi, ya faɗi yana karkarwa, yayi kamar ya mutu. Yawwa, ba mun gaya muku ba, gashi gumaka sun kashe shi. Sai ya tashi ya ce wallahi mutane wawaye ne, ba ku da hankali, daman goda hankalinku ne nake so na yi, ba abin da za su yi. To sayyidina Shu'bah ibn al-Mughira, al-Mughira ibn Shu'ba da su Abu Sufyan sai sun kakkarya gumaka. To dama haka halin kafirai, duk wanda ya ce zai taɓa gunkin nan za su ce mishi ai gunki zai halakar da kai, ai ga abin da zai yi maka, ga abin da zai yi maka. To sayyidina Ibrahim a nan sai ce qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan, shin za ku yi jayayya ne da ni akan al'amarin Ubangiji bayan Allah ya shiryar da ni, ya nuna mini hanyar gaskiya? Sai ce wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a. To ai bana jin tsoron abin da kuke shirka da shi, wa'annan gumakan nan bana jin tsoron su, sai dai idan Ubangiji na ya so wani abu ya same ni, in ya kaddara ya same ni, ko ta hanyar wani ne ko ta hanyar gumaka ne, na san Allah ne ya yi, amma in dai don wa'annan gumakan ne ba na tsoron su. Wala akhafu ma tushrikuna bi illa an yasha rabbi shay'a, sai idan Ubangiji na ya nufe ni da wani abu ya same ni, illa ya sha. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, wato Ubangiji na mayalwacin sani ne da dukkan komi, babu abin da zai bata mishi, babu abin da bai sani ba, ya san komi. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatazakkarun, shin bara ku yi tunani ba? Idan har wa'annan iyayen giji bayan abin da na yin nan gabaki ɗaya babu abin da ya same ni, ai ya kai ku wannan, har an ɗauke shi an je an saka shi wutan ma wutan bata ƙona shi ba. Ya ce qala inni zahibun ila rabbi sayahdi, zan je ya nufi ubangijinsa. To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa, sai ya ce wa kaifa akhafu, a hajjar sayyidina Ibrahim kenan, wa kaifa akhafu ma tushrikuna ma ashraktum, wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi.
ما أشركتم
Yaya zai yi ma ko zai kasance in ji tsoron waɗannan ababen da ku ne kuka kafirta da su, kun yi shirka da su, waɗannan ku ne ai ya kamata ku ji tsoro ba ni ba. Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi sultana, ko ya kamata ku ji tsoron abin da kuka yi shirkan nan da shi daga fushin Ubangiji, abin da Ubangiji bai saukar da wata hujja ba a kansa. Wala takhafuna annakum ashraktum, ba ku ji tsoro ba ko da kuka yi shirka, ma lam yunzil bihi sultana, abin da Ubangiji bai saukar da wata hujja game da shi ba. Don duk abai Ubangiji yake ku bauta mini, bai taba cewa ku bauta wa wani na ba, ko ya faɗa? Bai faɗa ba. Mala'iku ma yake bayinsa ne. Lam yunzil bihi sultana, sai sayyidina Ibrahim yana ba su hujja yake fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Wani sashe ne daga cikin jama'a biyun nan ya cancanci la aminci tsakanin jama'an Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda sun bi Allah da jama'a wanda sun bi gumaka, waye ne ya cancanci na aminci, zaman aminci a cikin? Don wa'incan ko ka kafirce da su, babu abin da za su kare ka da shi, babu abin da za su cutar da kai da shi, babu wani abin da zai sa. Allah ko idan ka kafirce da shi, ka yi shirka da shi, ya yi alkawari zai maka sakamako na azaba na wulakanci gobe ranar kiyama. To waye ne yake cikin aminci? Wanda ya yi imani, ya bi Allah kuma bai yi shirka ba, shi ne yana cikin aminci. Shi ne Ubangiji ya ba su amsa a nan yake allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani kuma ba su cuɗanya imanin sunan ba da zalunci, wato da shirka, fa ulaika lahumul amn, wa'annan wancanenka su ne aminci zai zama a gare su, zai tabbata a gare su, su ne amincin zai kasance gare su. Wa ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, sa'annan su shiryayyu ne. Ayan nan lokacin da ta sauka, sahabban manzon Allah sun shiga cikin rudani sosai, sun zo sun sami manzon Allah sun ce wa ayyuna lam yazlim nafsahu, in har waɗanda suka yi imani ne kuma ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba, waye ne bai zalunci kai a cikin mu, waye ne bai yi sako ba?
Ya Ubangiji, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake ba abin da kuke nufi ba ko kaɗan. Ba ku ji maganan al'abdu salih ba, wato sayyidina Luqman, lokacin da ya ce wa ɗansa, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun azim. Ya ɗana, kada ka yi shirka da Allah, shirka shine zalunci mai girma. To akan manzon Allah ya fassara a nan yal allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, wato ba su cuɗanya imanin su da kafirci ba, ba da shirka ba. Anan manzon Allah ya fassara daga cikin tafsirul Qur'an bil Qur'an. Amma malamai suna cewa mutane a wannan halin, duk da ana nufin shirka da shi, mutane za su iya rabuwa kashi uku a cikin zaluncin nan, a cikin samun aminci. Ce kashi na farko shine wanda ya yi imani, bai yi shirka ba, kuma bai zalunci kansa ba, kuma bai zalunci wani ba daban daga cikin bayin Allah. Wannan zai samu aminci a rayuwa ga baki ɗaya. Zai rayu a duniya a nan lafiya, kuma ya rayu a lahira can ma ya samu rayuwa kyakkyawa, ya samu gidan aljanna da yardan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kashi na biyu kenan su ne waɗanda suka yi imani da Allah, ba su yi shirka ba, amma kuma ba su cuci wani mutum daban ba, amma sun cuci kawunansu, kamar misali su sha giya, ko su bar sallah, ko su bar zakka, duk wani abu dai wanda tsakaninsa da Ubangiji ne. To wannan a cikin aminci yana da kashi biyu, bashi da kashi ɗaya. Zai samu aminci a rayuwa na kashi biyu, wato kashi na barin wannan abun yana cikin damuwa, zai kasance yana cikin damuwa kullum, yaya Allah zai yi da ni, yaya Allah zai yi da ni. Wato ya kukuta daga wannan zalimi, wannan haƙƙin Allah, ya kukuta kuma daga haƙƙin mutane, amma kuma haƙƙinsa, haƙƙin Allah kai, ya kukuta daga shirka kuma ya kukuta daga haƙƙin mutane, amma haƙƙin Allah a kansa kuma bai kukuta daga shi ba, ya yi wasa da shi. To wannan ba zai samu cikakken aminci ba, zai samu kashi biyu ne. Wanda ko kashi na uku kuma shine wanda zai samu aminci kashi ɗaya kuma yana cikin wahala kashi biyu, shine wanda ya bai yi shirka ba, amma gashi nan ya yi wasa da haƙƙin Allah, kuma akwai haƙƙin mutane a kansa. Wannan mutum musulmi ne, imaninsa zai cire shi gobe ranar kiyama, amma a cikin duniya zai kasance kullum baya cikin kwanciyar hankali. Allah ba zai ba shi kwanciyar hankali ba, domin akwai haƙƙin Allah a kansa kuma akwai haƙƙin mutane a kansa. Zai shiga cikin wahala da tunani, ba za ka same sa cikin nutsuwa ba ko kaɗan. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn, wanda ba su haɗa imanin su da shirka ba, wa'annan aminci na gare su, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, sa'annan su shiryayyu ne daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
To kusuman nan da hujjoji da Sayyidina Ibrahim ya kafa wa mahaifinsa da mutanensa, da kuma jayayyar da ya auku tsakaninsu nan gabaki ɗaya, ba wai ƙoƙari ne daga kansa ba ko sani daga kansa, a'a, dacewa ne daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine Ubangiji yana ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, wannan hujja ce daga gare mu wanda mun ba Sayyidina Ibrahim alaihi salam domin ya kafa hujja da ita wa mutanensa. Wato Allah ne ya shiryar da shi zuwa ya samu ƙarfi na imani da tunani da wannan ya kafa hujja mutanensa, Allah ne ya ba sa wannan hujja. Narfa'u darajati man nasha. Ubangiji yana cewa za mu daga darajar wanda muke so daga bayinmu, za mu ɗaukaka wanda muke so daga bayinmu, za mu ba da falalanmu zuwa wanda muke so daga bayinmu. Wato Allah ya ba Sayyidina Ibrahim falala akan ya samu wannan nasara da kafa hujjoji akan kafirai.
إن ربك حكيم عليم.
Hakika Ubangijinka gwani ne
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Sai Allah yana bayanin ɗaukakawa da ya yi wa Sayyidina Ibrahim alaihi salam, wani irin ɗaukaka ne aka yi masa, sai Ubangiji ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Mun bashi Ishaqa da Sayyidina Ishaq alaihi salam da Sayyidina Yaqub alaihi salam. To a nan Wahab ɗin nan ya zo da ma'ana Sayyidina Ibrahim ya kai shekara 112 ba shi da ɗa. Matar shi kuma shekaranta 99. Kaga idan mutum ya kai shekarar nan ya kira tsammani daga haihuwa kenan. Amma Allah ko zai ba wanda yake so abin da yake so a lokacin da shi yake so. Da mala'iku an ɗauko su, qalat anna yakunu li ghulamun wa qad wanda take wa hadha ba'li shaykhan. Qalat ya wailata, ya wailata alibi, ya kai tona zan haifu wa ana ajuzun, ni tsofuwa, wa haza ba'li shaykhan, wa wannan mijina kuma shi ma tsofo ne. Matar Sayyidina Ibrahim, inna hadha la shay'un ajib, wannan abu ne na mamaki sosai, abu ne mamaki, mutum ya kai wannan shekara sa'an nan a zo tsofuwa kuma ta tsufa ta kai sinnul ya'si kuma a zo a ce mata ta haifu, amma Allah ya nufa. Shine Allah ya ce wa wahabna lahu ishaqa, mun ba shi ishaqa, yaron shi ne na kanshi, shi Ishaqa dan Sayyidina Ibrahim ne, Yaquba kuma jikan shi ne dan Sayyidina Ishaq ne. Habna lahu Ishaqa wa Yaquba, sai Ubangiji yake kullan hadaina. Dama an ce kyauta, babban kyauta daga Ubangiji, ka samu kanka ka shiryu, jikanka ya yaranka sun shiryu, jikanninka sun shiryu, ai babu wadata wanda ta wuce wannan. Babu wadata da ta kai. Wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayk. To Allah ya yi mishi kyautan wannan, Allah ya ɗaukaka Sayyidina Ibrahim, ya sanya kakannin shi ma manzanni ne, yaran shi ma manzanni ne, jikokin shi ma manzanni ne. Dan shi jika ne ga Sayyidina Nuh alaihi salam. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub, shine Ubangiji ya ce kullan hadaina, gabaki ɗayan su mun shiryar da su, da yaran ne da kakanni ne da jikanni ne, sai wasu ɗin kaɗan da Ubangiji zai yi bayanin su a can a suratul Hadid, da kuma a nan ma Ubangiji a ƙarshen ayoyi zai bayanin su. Kullan hadaina. Sa'annan ya ce Allah ya ce wa min zurriyyati
ونوحا هدينا من قبل.
Wa nuhan hadaina min qabl, ya ce kuma kamar Nuhu kakansa kenan, shi ma mun shiryar da shi bayan mutane sun fata sun bar hanya. Kaga lokacin Sayyidina Adam ya zo, bayan Sayyidina Adam Allah ya saukar da shi kasa, wato duk al'ummu mutanen da sun zo bayan Sayyidina Adam suna cikin shiriya, suna cikin shiriya. Sai a zamanin Sayyidina Nuh wasu salihai daga cikin waɗanda suke bin Sayyidina Nuh ɗin nan da sun mutu, sai mutane mabiya sun fara neman taqarrub da su, har abun ya zo ya koma bauta, ya zo ya koma sun shirka. To sai Allah ya aiko da Nuh. Nuhu kuma shine farkon manzo wanda an aike shi a ƙasa. A ra'ayi mafi rinjaye, don wasu mutane sun ce Sayyidina Adam ba manzo ba ne. Wa Nuhan hadaina min qabl, ya ce Nuhu mun shiryar da shi daga farko can baya. To Nuhan hadaina min qabl, sai ya ce wa min zurriyatihi Dawud. Daga cikin zurriyan shi kuma akwai Sayyidina Dawud alaihi salam da Sulaiman wa Ayyuba da Sayyidina Ayyub da Sayyidina Yusuf da Musa da Harun, wa'annan gabaki ɗaya zurriyan Sayyidina Adam ne alaihi salam. Ko kuma an ce a nan za a iya a nasaba su yaran Sayyidina Yaqub ne daga cikin Bani Isra'ila. Amma jika ɗa ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ibni haza sayyidu ahli aljanna, ɗana wannan wa Sayyidina Al-Hasan radiyallahu, ibni haza sayuslihu Allahu lahu baina firqataini, ibni haza yaro na wannan, wato jika shi ma ɗa ne a hukunci. A nan shi ne yaran nan gabaki ɗaya yaran Sayyidina Yaqub ɗin nan, sai Allah ya nasaba su da Ishaq da Ibrahim gabaki ɗaya ga Sayyidina Nuh alaihi salam. Allah ya ce wa Ilyasa wa kazalika najzil muhsinin, hakan nan za mu yi sakayya wa masu kyautata waɗanda suka kyautata ayyuka, wato Allah ya kyautata musu.
To, wa'annan a nan Allah ya kira su a cikin ayan nan ba a jere ba, kamar lokacin an aiki sayyidina, bayan sayyidina Adam akwai Idris, sa'annan bayan sayyidina Idris akwai Ibrahim, bayan Ibrahim Lut yana tare da shi, bayan sayyidina Lut gashi nan. Allah bai kawo su a jere ba. Malamai sun ce akwai hikima a cikin wannan. Su manzanni guda 25 wanda an ambace su a cikin Qur'ani, a cikin ayoyin nan akwai 18 ne wanda Ubangiji ya ambace su anan. To Allah ya jera su haka da ƙoƙarin malamai ne fa, ba hadisi, ƙoƙarin malamai ne sun ce wannan jeren nan Ubangiji ya jera su kashe uku. Na farko su ne wanda an ba su sarauta da mulki, an ba su sarauta da mulki kamar sayyidina Ibrahim da wannan Yaqub, Ishaq, Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun, duk an ba su mulki. Kamar Dawud da Sulaiman an sani suna da mulki. Ayyub yarima ne, dan gidan sarakai ne, shi ma babba yarima ne. To Musa da Harun, Yusuf shi ma sarki ne. Musa da Harun su ma an ba su hukunci akan bani Isra'ila. To shi yasa an jera sarakai annabawa, sarakan annabawa wanda Allah ya musu ɗaukaka. Na kuma Isma'ila, kuma daga zuriyarsa akwai Isma'ila da Yasa da Yunus da Lut. Wa'annan kuma taqiyai zahidai kenan a cikin annabawa, wanda suna da zuhudu sosai a cikin annabawa. Shine Ubangiji yake wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta. Wa'annan zuhudu na okay, astaghfirullah, wa Zakariya ne, ina nufin wa Zakariya ne ba wannan ba. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullum min as-salihin. Wa'annan su ne mutanen zuhudu, da Zakariya da Yahya, aha, Yahya wa Isa Ilyas.
Wa Isa wa Ilyas.
Wa'annan duniya ba komi bane a wurinsu, suna cikin zuhudu ko da yaushe, suna cikin ibada. Bai nuna wa'ancan ma ba sa cikin ibada ba fa, a'a, dukkan su suna cikin ibada, amma wa'annan so an sifanta su da sifan zuhud da yasa Ubangiji ya kawo su tare. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas, shine Ubangiji yake kullum min as-salihin, dukkan su daga cikin bayin musalihai. Sai kuma ya faɗi kashi na uku daga cikin su, sai ce wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna ala alamin. Wa'annan kuma kashi na uku su ba su samu mulki irin na farko ba, kuma ba su samu zuhudu irin na kashi na biyu ba, su ma sai an tara su waje ɗaya. Wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna ala alamin. Sai Allah ya hada yace wa kullan gabaki ɗaya wanda aka ambace su din an fiffita su akan talikan zamanin su, an fiffita su akan talikan zamanin su. Domin Annabi alaihi salatu wassalam yana da matsayi da daraja wanda Allah bai ba wani ba. Sai Allah yake wa innaka la'ala khuluqin azim. Ba to sai Ubangiji yake wa min aba'ihim. Na'am.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Anan Ubangiji yake wa min aba'ihim, kuma daga cikin babanninsu, wato iyayensu manya, bai ce duka ba. Kaga anan ya istisna, wa min aba'ihim, daga cikin iyayensu manya, wa zurriyatihim, da kuma zurriyoyinsu, yaransu da jikanninsu, wa ikhwanihim, kuma ƴan uwansu. Yace wattabainahum, mun zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, mun shirya su zuwa tafarki madaidaici. Domin akwai wasu daga zuri'ansu wanda ba a shiryar da su ba. Can suratul Hadid me yake cewa? Yace minhum kafirun ha waj'alna fi zurriyyatihim an-nubu'ata wal kitaba faminhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun. Mun shiryar da wasu daga cikin zurriyansu, mafi yawa daga cikinsu kuma fasikai ne. Su ne waye? Su ne kamar mahaifin Sayyidina Ibrahim alaihi salam, da kuma yaro zurriyatihim, kuma kamar yaron Sayyidina Nuh alaihi salam, da kuma kamar matan Sayyidina Lut alaihi salam da makamantansu. Wa'annan su ne kasirun minhum fasiqun. Shine Ubangiji ya ce wa min aba'ihim, daga iyayensu da daga babanninsu, iyayensu kenan, Wa zurriyatihim, kuma da zurriyoyinsu, wa ikhwanihim, da ƴan uwansu, wajtabainahum, mun zazzabe su, wa hadainahum, kuma mun shirya da su, mun shiryar da su zuwa tafarki madaidaici na.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Ubangiji sai ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Zalika, wancan kenan, irin shiriyar da aka yi wa zurriyoyinsu da kuma annabawan da kansu, an ce najzil muhsinin min as-salihin da makaman gabaki ɗaya, wannan irin wannan shiriyar ne ita ce shiryawa shiriyar Allah. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha, wannan ita ce shiriyar Allah, zai shiryar da wanda yake so daga cikin bayansa. Min ibadi walau ashraku, da wa'annan masu da aka ambace su ɗin nan da sun shi shirka da Allah ne, da habitat a'maluhum, da ayyukan da suka gabatar gabaki ɗaya sun lalace, sun zama babu. Da habitat a'maluhum
ما كانوا يعملون.
Da habitat a'maluhum ma kanu ya'malun, da ayyukan su sun rushe gabaki ɗaya da abin da sun kasance suna aikatawa na shirka, amma su kuma ba su yi shirkan ba. Na'am.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
To waɗancan su ne waɗanda muka bai wa, Ubangiji yana ce ula'ikan lazina atainahumul kitaba, waɗancan su ne waɗanda muka ba su littafi, wato kamar mun ba su littafi suhuf Ibrahim da Musa da Injil da Taurat da sauransu gabaki da atainahumul kitaba wal hukma, kuma da hukunci kamar su hukum Sayyidina Dawud da Sulaiman da kuma wanda aka ba su gabaki da wal hukma wan nubuwata, kuma mun ba su annabci gabaki da, mun sanya su annabawa. Sai Allah ya ce fa in yakfur biha haula'i, an ce wannan ayan ta sauka ne akan ansar, faqad wakkalna biha ɗin nan ta sauka akan ansar. Yace fa in yakfur biha haula'i, wato idan mushrikan Makka za su kafirce da wa'annan gabaki ɗaya, da manzannin nan da littattafan da aka saukar musu da shiryar da aka kawo musu, wa'annan mutanen Makka za su kafirce da ita. Allah yake faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin, mun wakilta wannan lamarin, wato wannan shirya, ga wasu mutane wanda su ba su kasance kafirai da ita ba. An ce wa'annan mutanen nan su ansar. Idan su mutanen Makka ko kafiran Quraisha sun ki shirya, to mun ba da wakilcin wannan shari'a ga ansaru, mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai kuma suna ce a gabaki ɗayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Na'am.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Ulaika allazina hada Allah, wa in can ko wancanen ka su ne wanda Allah ya shiryar da su. Fa bihudahu muqtadi, sai ka yi koyi da shiryar su. Su ne waye? Sayyidina Ibrahim da annabawa da aka ambace su gabaki ɗaya. An kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai ya shiryu da irin shiryar da Allah ya musu, yi koyi da su. Kuma Allah ya ba su abin da bai ba su ba, sai manzon Allah ya yi koyi da su gabaki ɗaya 25 wanda an ambace su da wanda Allah ya sanar da shi, ya san su, ya ɗauki halayensu, kuma ya ƙara hali wanda su ba a ba su ba, irin hali na gari, kuma kyautatawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin ba a kamanta shi da wani. Na fa bi hudahu muqtadi, aika da shiryan su ku shiryu, ko kuma ka umarci mutanen ka su yi koyi da wa'incan wanda sun shiryu. Na fa bi hudahu muqtadi. Qul la as'alukum alayhi ajra, ka gaya musu masu sahabban ne da su Quraishawan ne, la as'alukum alayhi ajra, ba na roƙon ku wani sakamako ko wani ajra, ujra, wani abu lada, ba na tambayan ku wani lada domin abin da na kai na wannan wato tabligh da na yi muku na ga talikai. Wato Annabi alaihi salatu wassalam, kada su yi tsammanin cewa idan sun bi shi daga baya zai ce musu a ku biya ni wani abu, gashi na shiryar da ku na dawo. Kamar yanzu wani mutum zai ce maka a zan nema maka aiki, in na nema maka aiki amma ka sani, wato me za a ce wa loyalty ɗin nan, ikhlas ɗin nan, za wato na baraka ka kyautatawa din da zai bashi aiki, zai nema mishi aiki, amma da sharadin Wato duk zai sadakar da kai gare shi gabaki ɗaya, nan gaba bare yi komai ba shi wanda ya gaya mishi. Haka ka san sha'anin mutanen duniya. Wani ko zai ce ma zan nema maka aiki, amma salarin ka na farko zaka bani. Wani ko zai ce ma zan nema maka aiki, amma da sharaɗin ɗana yana ƙarami, duk lokacin da ka zo zaka sauka ka yi ƙoƙari ka tabbata ka sa yaro na a wurin nan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ba, ya kawo musu wannan domin shiriya ne ga talikai, su shiryu ne, kuma riba ne a kansu, a gare su, don sun je kiyama ma su ne za su samu aljanna, kuma su za su samu lada daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala daban-daban na rayuwar duniya da na lahira gabaki ɗaya.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا.
Shi ne mahaliccin kowa da komi. Ba su girmama Allah haka wannan girmamawan ba a lokacin da suka ce iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay, lokacin da suka ce Allah bai saukar wa wani mutum da wani abu ba, wani wahayi ba, babu wanda Allah ya saukar mishi da wani abu. Sun ikrari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai sun koye, sun ce ai babu wani bawa wanda Allah ya saukar mishi da wani annabci ya zo yi da awan ya cewa Allah ne ya aike shi, wannan magana ne, zance ne. Sun faɗi haka, sai Allah ya ce ka gaya musu, kul man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin, ka gaya musu waye ne ya saukar da littafin nan da sayyidina Musa alaihi salam ya zo da shi, littafin nan da akwai shari'a da haske a cikinsa, da akwai haske da shari'a a cikinsa, waye ne ya saukar da shi? Kuma littafin nan ko kun san shi kuma kun ɓoye shi, waye ne ya saukar da shi? Haka ake gaya Yahudawa. Ya ce taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kaseera. Wannan littafin nan da kuka ɓoye shi, sai ku cire shi ku rubuta a cikin takardu ko kuma a cikin fata. Qartas, duk wani abu wanda ana rubutu a kan shi qartas ne, ko takarda ne ko fata ne ko daga wannan ciyawa ne an buga an yi shi za a rubuta a kan shi, qartas, qartas ne. Taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kaseera. Wato a lokacin da wani abu akwai son zuciyanku a ciki kuma kuna so ku ƙarfafa wannan abun, sai ku ɗauki abun da ya dace da shi a cikin Taurata ku rubuta a cikin takarda, sai ku cire ku nuna wa mutane gashi abun da Allah ya faɗa. Duk wani abu da zai kama ku da laifi ko ya tona asirin ku kuma kun tattara kun je kun ɓoye shi, shine Ubangiji yake tubduna wa tukhfuna kasira, kuna bayyana abun da ya zo daidai da ra'ayinku da son kanku ku bayyana shi, kuma wa tukhfuna kasiran, kuma kuna ɓoye duk wani abun da zai tona muku asiri. Yace ko waɗannan azzalimai ne, maƙaryata ne, kuma kun ki ku bi sayyidina Musa alaihi salam, kuna ɓoyewa. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, sa'annan an sanar da ku abin da ba ku sani ba ku da iyayenku gabaki ɗaya na hukunci hukuncin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin su yi magana ya ba su amsa, qulillah, ka ce musu Allah ne, shine ya aiko da Musa kuma shine ya saukar da littafin wa Musa. Wannan littafin da kun koye kuna cire abin da kuka ga dama ku koye ba, shi Allah ne ya saukar da shi wa sayyidina Musa alaihi salam. Qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Sa'annan ka bar su, ka rabu da su a cikin imuwansu su masu wasa. Ka bar su a cikin wannan ɓatan nan suna wasa. Wato mutane ne wanda Allah bai nufe su da shiriya ba, kada ka ɓata lokaci a kansu, daman can Allah ya faɗa, Allah ne zai shiryar da wanda yake so.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Sai Ubangiji ya koma yana yin bayani wa manzon Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yana ce mishi wa hada kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqun alladhi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura. Wannan littafi wato wanda muka saukar da shi mubarakun mai yawan albarka ne, musaddiqun lima bayna yadayhi, yana mai gaskata abubuwan da suka sauka a gabaninsa na Taurata da Injila da sauran littattafai, kuma don ka yi gargaɗi, wani tunzira ummal qura wa man haulaha, don ka yi gargaɗi ga mutanen Makka. Ummul qura suna ne na Makka. Ka tunzira ummul qura, ka yi gargaɗi wa mutanen Makka Wa man haulaha, da wanda kewaye da ita kuma har zuwa bangon duniya gabaki ɗaya. Kuma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Wato man haulaha, duk abin da yake kewaye da ita da kuma na gaba da shi har zuwa bangon duniya, ba a keɓe wani wuri daban ba, don ka yi gargaɗi wa dukkan al'ummu da wannan littafin nan da muka saukar maka da shi. Wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bi haqiqa, waɗanda suke imani da lahira, akwai taro, akwai taron lahira, akwai hisabi, akwai tambaya, akwai aljanna, akwai wuta, suna imani da shi. Wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bi, suna imani da wannan littafin da aka saukar maka. Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sun bi shi, da kuma a cikin Yahuda kamar Abdullah ibn Salama da Ka'ab al-Ahbar da su Maimun ibn Mihran da makamantansu gabaki ɗaya. Ba Maimun ibn Mihran ba, wannan ibn Munabbih din ne sunan shi, Wahab ibn Munabbih, da su Wahab ibn Munabbih, Wahab, Yahudawa da sun musulunta kuma sun musulunci da ƙarfi ɗin nan. Yace yu'minuna bi wa hum ala salatihim yuhafizun. Su kuma ma a cikin sallar su wanda suna kulawa da sallar su, suna kaffa kaffa da ita ne, ba sa wasa da sallah. Idan an ce sallah ko ibada, suna gaban mutane ko da yaushe. Wa'annan sun yi imani da Qur'anin da aka saukar maka, amma wa'ancan daban daga kafirai da kuma Yahudawa da sun musu, su kuma ba su yi imani ba, sai ka rabu da su ka ƙyale su. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Na'am.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana so ya bayyana zaluncin azzalimai, kuma waye ne shine mafi zalunci daga cikin bayinsa. Yace a wannan ayan, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, wane ne mafi zalunci daga wanda ya kirkiri ƙarya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya kirkiri ƙarya akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Aw qala uhiya ilayya, ko kuma ya ce an yi mini wahayi, an aiko mini, an saukar mini da wani abu daga wurin Ubangijin Allah, walam yuha ilayhi shi, alhali ko ba a saukar mishi ba kuma ba a aiko mishi ba da wani wahayi ba, komi na daga cikin wahayi komi ba. Aw qala sa'unzilu
ومن قال سأنزل
wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah, da kuma wanda yake zan saukar da wani abu kamar wadda Allah ya saukar, wato zan saukar da Alqur'ani kamar yadda Allah, ko kuma zan kirkiri ayoyi wanda sun yi daidai da Alqur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi. Wa'annan malamai sun ce ayan nan ta sauka ne akan su Musailamatul Kazzab, su Musailamatul Kazzab da Al-Aswad Al-Ansi da makamantansu da Tulaiha. Wa'annan duka sun yi da'awan annabci, sun ce su ma annabawa ne, kuma sun fara kirkirar wani abu kaman Qur'ani suna faɗa, alhali ko shi ba kaman Qur'ani ba, tunda dai Allah ya alƙawari qul in ittama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-Qur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Balle mutum ɗaya ai bare iya kawowa ba. To Allah ya ƙaryatar da su, ya ce su ne mafiya zalunci daga bayin Allah. Na farko wanda sun kirkiri ƙarya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, su ce Allah ne yake kaza, ko Allah ne ya haramta kaza, ko Allah ne ya halalta kaza, alhali kuwa Allah bai halalta ba. Su ne manya-manyan azzalimai na farko kenan. Na biyu shine wanda yake an yi masa wahayi, yayi da awan annabci, kamar su Musailamatul Kazzab da makamantansu. Wannan shi ma cikin zalunci mafi girma kenan.
Aw qala sa'unzilu misla ma anzala Allah, ko ya ce zai kirkiri kaman Qur'ani, kaman harufan Qur'ani da lafuzansa kamar yadda Allah ya saukar, shi ma azzalimi ne. Waɗannan gabaki ɗaya azzalimai ne. Allah ko ya tanada musu abin da yafi abin da suke tunawa, shine yake walau tara idh zalimuna mawqufuna walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Da zaka ga lokacin da azzaliman nan suna cikin magagen mutuwa, suna cikin mayan mutuwa, suna ransu za ta fita, wal mala'ikatu basitu aydihim, alhali a lokacin kuma mala'iku sun shimfiɗa hannayensu, sun miƙa hannayensu, suna gaya musu akhriju anfusakum, ku cire ranku nan, ku ba mu ranku, ku miƙa mana ranku. Al yawma tujzauna azabal hun, lalle yau za a yi muku sakamakon azaba na wulakanci. To mala'iku za su miƙa hannu ne kawai? A'a, ba wai hannu ne za su miƙa ba. Azzalimai da kafirai lokacin da ransu za su fita, mala'ikai za su yi ta bugansu a fuska da jiki, kamar yadda Allah ya bayani a suratul Anfal, walau tara iz yatawaffa allazina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Mala'iku za su ta bugan fuskansu da bayansu, suna ta bugawa da ƙarfi kuwa, ba za a bari ran shi ya fita ba. Shine za ka ga kafiri idan rai na duka mala'ika, ai shine ƙarfin gabaki da ya wuce komai. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, shine a nan kuma Allah bai ya ce basitu aydihum akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun. Sun mika hannayensu da duka da wannan, ku cire rayukan ku ba mu. Al-yawma tujzauna azabal hun, lalle wato daga ranan da ran mutum za ta fita, azabansa ya fara ko ni'imansa za ta fara, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake man mata qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu kiyamansa. Kuma duk lokacin da mutum ransa za ta zo fita, lokacin da mala'ika zai zo, bari komai ba, zai jira sai mala'ikun rahama da mala'ikun azaba sun zo. Mala'ikun rahama za su zo da alkafaninsu daga aljanna, za su zo da turarensu, za su zo da hanzal da komai nasu. Mala'ikun wuta kuma za su zo da hanzal nasu da wani da wannan ne, da takobinsu ne, da gatari ne, da dunduma, da duk wani abin da ana dukan mutum da shi za su zo da shi. Kowanne yana jira waye ne sai inna mala'ika Israfil zai mika mishi. Har ma suna sauri, wannan yana yi ma a kawo shi kafin a dama a kai hari. Na rahama kuma su ma suna jira. Allah ya sa muna cikin mu'minai wanda za su kawo su za a karɓa da daɗi kuma su hau illiyin, ba za su je sijjin ba, albarkan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Yace wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni wa kuntum bima kuntum tujzauna azabal huni. Wa kuntum
بما كنتم تقولون على الله غير الحق.
bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haqq. Za ku ɗanɗani wannan azaba na wulaƙanci da abin da kun kasance kuna faɗawa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ba na gaskiya ba, ƙaryayyakin da kuke kirkira kuna ta faɗa, da shi za a azabtar da wannan azaba. Wa kuntum ana ayatihi tastakbirun, kuma kun kasance masu girman kai ne daga ayoyinsa, kuna ganin ko kun fi ƙarfi ku bi abin da Allah ya saukar a wannan ayoyin nan. Don haka ku jira azaban Allah. Sai Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Bayan mala'iku sun gama aikin su, rai an miƙa ta ko sijjin ko illiyin an tara a gaban Ubangiji, Allah sai ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Kun zo mana ɗaiɗai ku ɗaya ɗaya kamar yadda muka halicce ku ranar farko. An halicce ka ba riga, ba wando, ba takalmi, ba hula, yadda mamar mahaifiyarka ta haife ka haka, hakan nan kuma ranar kiyama za a cire ka a kabari yadda manzon Allah ya yi bayani. Za a tayar da mutane tsiraru, ba takalmi, ba tufafi a jikinsu, suna tafiya. Babu ma wanda zai kula da wani wai ya sa kaya ko bai sa kaya ba, kowa yana cikin sakar. Wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azab Allah shadid. Tsaban tsananin ranar ne. To Allah ya ce wa laqad ji'tumuna, kun zo gare mu furada ɗai ɗai, ba mama, ba baba, ba aboki, fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalu, kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Kuma kun bar abin da mun mallaka muku a bayan bayan can a duniya. Mun ba ku mata, mun ba ku kuɗi, mun ba ku dukiyoyi, mun ba ku wayannan gabaki ɗaya, kun bar shi a baya. Kun zo mana babu komai daga cikin su. In mun duba hadisin da Sayyidina Muslim ya kawo shi a babu zuhud wal qaid, wanda yana ce wannan insanu Yaqulu mali mali mali, wa laysa lahu wa laysa laka min malika illa ma akalta fa afnaita, wa labista fa ablaita, wa tasaddaqta fa amdaita, wa ghayru dhalika fa anta tariku fa huwa tarikuka. Ko na cewa a wai bayan wannan kai zaka bar shi ne wa mutane. Wato mutum yana cewa dukiya ta wannan, zai ce wane fa yana da gidaje kaza, ko yana da dukiya kaza, yana da motoci kaza, ya gina gida kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Duk wannan abin duniyan nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba shi da komi daga cikin wannan dukiyar nan sai abu uku kacal. Biyu a duniya, ɗaya kuma a lahira. Biyu na duniya shine abin da ka ci ya ɓata a jikinka, ya yi maka amfani, wani ya yi maka amfani a jiki, wani kuma ya ka cire shi daga jikinka na kazanta, kai ma kana kamen shi baka so ka gan shi. Baka da komai sai wannan ɗaya a duniya daga wannan dukiyar nan da ka tara gaba ɗaya. Aw labista fa ablaita, ko kuma abin da ka saka ka tsofar da shi na kaya na tufafi. Wayannan abu biyu ne kana da shi daga cikin arzikinka, baka da komai daga arzikinka sai wayannan biyu. Na uku, Ubangiji yana cewa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aw tasaddaqta fa amdayta, ko kuma abin da kai sadaka da shi a lokacin da kana da ƙarfi, kuma kana neman kuɗi, kuma kana tunanin ya zo maka, kuma kana tsoron talauci, a lokacin ka cire kai sadaka, wannan shi ne naka. Kai sadaka ba don idon wuta, kuma a hakan ma fa akwai sharuɗa. Sharaɗi ya zama ka cire shi don Allah, ba wai don a yaba ka ba. Haka matsa'i, na'am?
Bariya.
Eh, ba don a yaba ka ba, ba don idon mutane, wata mutane su ce kana da kirki, wane yana sadaka, wane ya ba da kaza, ba don wannan ba. Domin haka matsa'i duk a jahiliya an san shi da karamci, an san shi da bayarwa. Amma da ya mutu, ɗansa da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin abin da Hatim ubana yayi zai amfane shi? Yake mishi, abin da yake nema ya samu ai, daman yayi don a ce yana da kirki, kuma ya riga ya samu wannan yabo daga mutane, kuma bai taɓa cewa rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Da ya faɗi haka, Allah zai gafarta mishi laifin shi na duniya, sai Allah ya karɓi wannan sadakar nan da tunda dai bai faɗi haka ba shi da komai. Wannan ayan da hadisin nan, idan mun yi nazari a cikin su, wato yana kira ne da sadaka, yana kira ne da kyautatawa, sawa'an sadaqatu zakka ko sadaka na taimako da mutum zai yi wa mutane. Wato idan har Allah ya baka dukiya, ka sani rabonka a cikinta shine abin da zaka bayar wa mutane. Idan ka bayar, ka tsira, kuma ka samu abu, wato kaman ajiya ne, kaman me ake kiran wannan asusu ne, kaman asusu ne a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nan. Kaman zaka cire duk abin da ka cire ka aje, shine naka wanda zaka tarar da shi a duniya. Amma wanda ka ci, ka sa kaya da shi, ka siya wa yaranka motoci da shi, ka gina gida da shi, duk wannan ba naka ba. Shi za a tambaye ka nema daga shi. Ba hadisi yana ce an malihi fi ma afna ba? Kuɗinka akan me ka kashe shi? Za a dawo da kai, kana da 1,000, ina da 1,000, 1,000 me ka siya da shi? Na siya goro na 10, na siya alale na 5, na siya waye kaza kaza, na yi wannan, na yi wannan, na yi wannan. Za ka lissafa abin da za ka ce, za ka ce a wannan duk ba shi muke nema. Ne sadaka da naira ta ce masha Allah, wannan shi ne abin da kuma shi ne zai amfani. Shi ne wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da mun mallaka muku kun bar shi a baya, can kun bar shi a duniya, kun zo ba ku wara'a zuhurikum. Na'am.
وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
Na'am, wannan ana gaya wa kafirai lokacin da za su je bayan an tara mutane kowa an tsaya, sai Ubangiji ya ce musu, ai to kuma na rama akum shufa'akum, ba ma ganin waɗanda kuna cewa za su yi muku masu ceton kuɗin, ba mu gansu ba, ina suke? Ha? Laqad taqatta'a bainakum, shikenan wannan zumunci da wannan din duk ya yayyanke tsakanin ku. Wa dhalla ankum ma kuntum tasna'un, abin da kuke raya waɗannan duk da baki ɗaya riga ya bace daga ku, babu shi. Na su ne iyayen gijinmu, su ne yuqarribuna ila Allah zulfa, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza, ya zama babu. Ina suke? Babu. Lokacin babu wanda zai yarda ya ce, wa qala allazina istakbaru allazina istud'ifu.
Anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Ba mu muka hana ku ba, ba mu muka ce ba ruwanmu da ku, ku je ku kayan ku. Haka wanda ka bi shi akan ƙarya, akan zalunci, akan shirka, akan kafirci, kana bin sa, gobe ranar kiyama shine na farko wanda zai ce bai san ka ba, ba ruwana da kai. Malakum la tanasarun bal hum al-yawma mustaslimun. Babu wanda zai taimaka wa juna, babu wanda zai taimaka wa dan uwansa. Kowa su ne mutanen ka fa a duniya. Ko kana da wani banda su? Dan uwanka, mamanka, da yaranka, da abokananka, su ne mutanenka a duniya. To su wa'annan gabaki ɗaya lokacin da za a tara ba ka so maka gan su, kai ka karkace ke yi. Amma khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa dhalla ankum ma kuntum tasubun. Abinda kuke riya ya bata muku gabaki ɗaya a ranar. Shi ya ce a bauta mishi, yana so ya tabbatar maka kuma shi ne wanda yake azurta mu gabaki ɗaya, shi ne wanda ya baka wannan rai, yana sauƙaƙa mata komi da ikonsa, ya nuna ikonsa da isansa, yake inna Allaha khaliqul habbi wan nawa. Lalle haƙiƙa Allah shine mai tsaga hab, wato ƙwaya, sawa'an ko ta alkama ko ta masara, duk wata ƙwaya wanda za a ɗauka a shuka ta, wan nawa ko kuma ƙallon ɗan dabinon, ɗan dabinon nan gaba, ɗan dabino shine wanda yake tsaga shi. Wato a nan hikima ne na Ubangiji, yana so ya kawo misali wa bayansa. Za ka ɗauki masara ƙwaya ɗaya ko alkama ko wannan, kai dai naka za ka tona rami, ƙararramin rami ka jefa shi ka rufe shi. Amma wa zai tsaga wannan ƙwallon nan ko kuma wannan ƙwayan, wa zai tsaga ta har ma wani abu ya tsira a jikinta, ɗan fari-fari ya zo ya koma yalo yalo shar, hakan nan har ya fita ya zo ya zama kore, har ya girma ya zo ya cire. A'a, waye ne yake yin wannan? Aikin ka ne? Ba naka ba ne. Iyakan abin da za ka yi ka ɗauka ka sa. In ciyawa ta zo ta waje ka kiƙi ba, amma sauran daga tsirar ta har ta fita, har ta yi a'a, har ta nuna, har a yi amfani da ita, duk Allah ne yake yi. Shine Allah yana so ya bayyana ikon sa nan, inna Allah khaliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya min al mayyit. Mai cire rayayye daga macecce, zai cire daga cikin wannan kwayan nan ko kuma ƙwallon ɗan dabinan nan, zai cire a cikinsa abu rayayye wanda zai rayu, rayayye daga wannan matacce da ka ɗauka da hannunka ka sa a rami, ko kuma ya cire raye da mace. Bawa dare ya zama sukuni wa bawa, zai zo ya huta, ya kwanta, ya yi bacci. Waye ne yake haka? Allah ne. Ya dawo da dare don mutane su huta, ya dawo da rana don mutane su fita su je su nemi arzikinsu. Waye ne ya yi wannan? An haɗa ka da wahala in an ce ka yi wannan, ba ka iya kai. Inna Allah yati bi shamsi min al-mashriq fati biha min al-maghrib, ma yafaru fa buhita allazi kafar. Na faɗa. To Allah yana ba da misalai da abun da wani mutum daban bai isa ya yi shi ba, wani makhluqi bai isa ya yi sa ba. Yana ba da misalai. Yace faliqul isbah, ma tsaga hasken safiya na farko, wa ja'ilul layli sakanan, ko mai sanya dare mahutar bawa, kai sukuni a cikin sa. Wash-shamsa wal qamara husbana, da kuma shine ya sanya rana da wata husbanan, ya muku taurari ku shiryi da su a cikin dukkan sarari da dukkan kogi. Da babu alamu a hanya, wannan wai Maiduguri Road, Kano Road da sauransu, akwai shi ne a da? Babu. Akwai hanya ne kwalta wanda an zuba zaka bi ka tafi? Tafiya da me ake yi? Suna duban taurari ne. Gari kaza in ka je Zahra zaka kauce daga Zahra hagu ka yi kaza ka tafi, zaka iso ƙauye kaza, in ka ƙauye kaza zaka ga akan ka tauraro kaza mai suna kaza, sai ka yi yamma da shi sai ka tafi kaza. Haka ne lissafin mutane. To Allah ya shirya wa'annan dan a shiryu da su ne. Wallazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahri, a cikin dukkan dare da rana. Na fi dhulumatil barri wal bahr, a cikin dukkan sarari da kogi. Fi dhulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Haqiqa mun bayyana ayoyinmu zuwa mutane don mutane su sani. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun, ma mutane wanda sun sani, wanda za su hankalta su ji su bi aiki da shi. A nan Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa a wani hadisi ma akan nujum ɗin nan, yake taurarin nan ku amfana da su, su daman ba a halicce su ba don abu uku ne. Ku shiryu da su Akan tafiya akan hanya kuma ku bari. Kuma Allah ya halicce su ado ne a sama, kuma ya halicce su don a jefi shaidanu ne da su. Bacin haka ba su da wani abu. Abinda za a da suna da camfe-camfe sosai, idan suka tauraro yayi kaza za su ce kai akwai fitinan da za ta faru, Ubangiji yayi fushi, akwai abin da za a yi kaza. To sai na Umar ya hana, ya ce kar a tuna da wannan. Allah bai halicci taurari ba sai don abu uku kawai, ku shiryu da su akan tafiya kuma ku ƙyale su. Kuma Allah ya halicce su don ya jefi shaidanu ne da su, kuma ya halicce su ado ne. Zayyana sama a duniya bi zinatil kawakib wa hifzan
من كل شيطان مارد.
Ya fi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Shine dan a kiyaye sammai da su daga sai kar su je su ji abin da ake faɗa. Shine wa hifzan min kulli shaytanin ma ko ja'alnaha rujuman lishayatin. Shine abin da za a ɗauka a taurari. Banda wannan duk wani abu wanda ya kudure a kansa, in ka zo mutane su ce maka ai tauraron ka kaza, ai kaza kaza, kurwan ka kaza, in yayi kaza wani kaza zai same ka, in ka bi wannan to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya gaskata boka, duk wanda ya gaskata boka akan abin da ya faɗa mishi. Wani hadisi kuma duk wanda ya je wa boka ne ya bar hanya, ya kafirci. Duk wanda ya je mishi ma bai gaskata shi. Wani hadisi kuma duk wanda ya je mishi ya gaskata abin da ya gaya mishi. Domin haka Allah ya shirye mu, Allah ya kara mana imani, Allah ya kyauta, Allah ya wanke zukatan mu baki da mu bi gaskiya kuma mu guje wa ƙarya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi baki ɗaya.